Babu binciken da ya nuna cewa saka brassiere mai datti ko kuma saka brassiere da ya kama ki da yawa yana jawo breast cancer. Amma yana son ki kasance kina amfani da brassiere mai tsafta. Ana son ki kasance ki sa brassiere da daidai girman ki ne, kuma kada ku dinga jin jita-jita irin haka. Shi abin da ke jawo kansan mama ko kuma ciwon sankaran mama ko ciwon dajin mama ba a gama gane ta ba, amma bincike na nunawa cewa akwai haɗarin da ke ƙara sa mutum yiwuwar samun ciwon daji. Kuma akwai wanda ake iya canzawa da wanda ba a iya canzawa. Wanda ba a iya canzawa shine ke a jinsinki a na mace, da kuma shekaru da girma, dole a girma. Da kuma idan akwai a bishiyar iyalinku akwai wanda take da ciwon sankaran mama, kin ga wannan baki iya canzawa. Idan kuma kina da maye gurbin da ke cikin ƙwayan halittunki DNA, wato inherited genetic mutation, duk wayannan baka iya canzawa. Kamar kuma wanda aka yi musu gashin radiotherapy tun suna shekaru 10 zuwa 30, kaga duk wannan baka iya canzawa. Amma kuma akwai wanda ake iya canzawa, ana kiransa risk factors, modifiable risk factors. Su ne shan barasa, za ka iya daina shan barasa, za ka ƙi shan taba, duk wannan abubuwan za ka iya denawa. Da kuma amfani da sinadarin jinsi, ana kiransa hormonal replacement therapy, da kuma rashin motsa jiki. Duk waɗannan abubuwan da za ka iya canzawa ne, kuma an ga cewa idan aka rabu da su yana kiyaye samun ciwon sankaran mama. Shi ciwon dajin mama yana da matakai na farko har zuwa huɗu. Kuma an gane, bincike ya nuna cewa idan an kama shi a mataki na farko ana samun sauƙi da wuri, ana iya kuma magance shi da sauƙi, ana shan magani da sauƙi. Kuma bincike ya nuna cewa kama shi da wuri yana da babban muhimmanci wurin tsira da rayuwa daga ciwon sankaran mama. Saboda haka shi yasa ake son a dinga faɗakarwa da gwajin ciwon dajin mama, wato screening, ko ta ultrasound scan wanda ake yi idan baki kai shekara 40 ba. Amma kin kai shekara 40 za ki yi mammogram da kuma shi ultrasound scan ɗin, shine na gwaji na tabbatar da cewa gashi nan akwai ciwon sankara ko babu. In akwai kuma sai ka je asibiti, ka tuntuɓi asibiti, shi likitanka, a ganka, a yi maka biopsy. Yana da muhimmanci in aka yi biopsy nan a ɗiba a je a duba, a gwada, a ga wani magani ne ya fi dacewa da ke. Don yanzu abubuwa bincike ya nuna akwai magunguna iri-iri da kuma shan maganin sankaran mama ba wanda da ake wahala ba. Bincike na ƙara fitowa da yadda ya kamata a sha magani da sauƙi, kuma ka ga mutum ya samu sauƙi da izinin Allah.